Shehin malami Prof, sai mu ce barka da kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wani zai ce rabuwan shi da ya gani da kai tun a shirin Arewar Mu.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
An tafi wajen ku ne ta can arewa ta gabas. Na ce bari in nemo ka.
To, masha Allah.
Bahaushe ya ce da ɗan gari ake cin gari.
Kwarai.
Sai mu ce Professor Khalifa Dikwa.
Har da gini. Na'am.
Muna maka barka da kasancewa.
Barka da warhaka.
Na san akan ce shatiman ilimi.
Kwarai. Da kuma na malamai.
Shatiman malamai duka.
Kwarai.
To madalla. Abin da ya sa muka gayyato ka shine saboda mun ga mutanen yankin ku na arewa maso gabas, musamman mutanen Borno, suna da ƙoƙari wajen girmama juna a harkar siyasa.
Haka.
To amma kwanaki a wasu kafafen watsa labarai kawai sai muka ga wani daga cikin mutanen ku na Borno, sananne ne, Ali Modu Sheriff, yana maganar cewa ai shugaban ƙasa na da damar ya tafi da duk wanda yake so a matsayin mataimaki. Wanda dama ga mutanen arewa na ta gunagunin ya za a yi, ana ta bullo ana ce ba za a tafi da Kashim Shettima ba. Ban san me ka kalla akan wannan batu ba.
A kowane wace al'umma suna da nasu, in ka kama da irin tarihin da muka gada.
Na'am.
Na annabawa za ka san cewa dole ne akwai Musailama.
To.
Akwai Musailama al-Kazzab, akwai ba za a rasa kumurci. Kumurci.
A'a.
Saboda haka kuma.
Kumurci mugun maciji ne ba?
Eh, kuma za a samu, ba za a rasa munafukai ba.
To.
Kuma matsalar ita ce namu, matsalar mu guda ɗaya ce, hasada. Ita kuma cutarta tana iya kawo komai. Hasada ce kawai sansa. Za a samu wani da sai ga Allah ya bashi daraja, ya yi jagoranci al'umma. Amma kuma idan ka waiwaya, duk wanda suka yi aiki da shi ba sa ci gaba da tare da shi domin tsabar hasadarsa.
A'a.
To, iri wannan Allah ya jarrabe mu da Ali Modu Sheriff.
A kamar ya?
Ali Modu Sheriff hasadarsa ta fi ta kumurci. Ba wanda, babu dama ku ci saniya tare ba ku yi fada akan kafon ba.
A'a, bayan kun cinye saniyar duka?
Eh, kafo, sauran kafo kawai, amma sai kun yi fada a kai.
To amma
kuma sai ya bibiye ka da bita da kulli yadda zai wargaza ka ko kuma ka zama babu. Duk wanda suka yi aiki da shi karkashinsa, kwamishinoni ne, menene, Allah ba shi shekara 8 ya yi. Bai ce alhamdulillahi ba. Ka vice president na yanzu, Kashim Shettima. In dai girma ne, ai na girme su. Lokacin Shettima, Senator Sharif ya shiga siyasa na farko, ai ni chairman na caretaker na jam'iyyarsa.
To.
Jam'iyyar, sai lokacin da muke zaɓe ma, kayan da na tube din ma na bashi shi ya riƙe gam. Dole ne ya bani dama, amma har da ni yake yi. Saboda haka, wanda yake da ubansa, to wani sa'i fa sai an ajiye kunya a gefe. Ba
halin mu ba ne. Gaskiya, eh.
Ba halin mu ba ne, amma ya zama dole domin yana neman ya ja Vice President Kashim Shettima, Allah ne ya kai shi. Duk da cewa ya yi aiki karkashinsa, mai gidansa ne. To ni ɗayansu ni mai gidansa ne, ɗayansu kuma kanina ne.
To.
Zahiri ne, ba wani wanda aka sani.
Ba ɓoye-ɓoye.
Ba ɓoye-ɓoye, wanda nake tsawata masa kai tsaye. Babu wanda zai ja masa burki. Wannan vice president ya sani ba zan bar shi ya yi abin da ba daidai ba.
Na'am.
Har yau har gobe ba zan bari ba. Amma ba zan zo ina zaune ina gani wani ya afka masa kawai sabar hasada. To hasadan nan ta fito, kowa ya bi hanyarsa. Allah ya yi hanyoyi da yawa. Wani bai shi da komai, amma alhamdulillah yana barci. Amma ire-iren su Senator Ali Modu Sheriff ya taɓa Excellency ya governor da sauransu, wani ya samu ne? Ya fito ya faɗa mutanen da shi ya gina, wanda suka, ya faɗa mutane ukun da shi ya gina su yanzu sun zama mutane a bainar jama'a, sun zama mutane ko kuma suna nan da ransu.
Ga ƙanin naka?
Tafiyarsa ya kubce fa.
To.
Ya kubce masa.
A'a, kana nufin yanzu a siyasance ba ta shi ake ba?
A dama idan za ka haifi ɗan da za ka haifa, dole ne ya fi ka wayo wallahi. Ba ka gani 'yarka ta cikinka za ta fito maka, kai, ke, daga ina kika bullo?
Amsan da za ta baka wallahi sai ya baka mamaki, kuma amsa daidai ne. Halitta ce.
Kuma kai ka haife ta.
Ai kai ka haife ta. Halitta ce. Saboda haka na kasa dole ne ya fika. Kuma haka muke so matsayin mu na malamai, manazarta da iyaye. Dole ne na baya su fi mu kwazo, kishin kasa da son kasarsu da sauransu. Amma a cire maganan hasada, ba ma son ta.
To ko shi sa ma ka ji Hausawa na ce ai mutum yana so ɗansa ma ya fi shi.
Kwarai, haka a cikin sira ne ta zo. Haka ne.
To, haka abin yake.
Sira ne, Eh, ba yanzu ba muna alfahari da Imam Malik ba?
Ai haka.
Yawwa, to.
To.
Haka yake. Saboda haka ba ka ga Annabi Ibrahim ga na baya, jikansa Muhammad alaihi salam.
Haka. Kwarai ƙwarai ko
To haka ake so. Duk wani malami ya so ɗalibinsa ya zo ya wuce shi, ya shahara. Kuma duk inda ya shahara, duk inda ya je sai ya kira ya ce malami na kaza inda yake ko baya duniya, ya ce Allah ya ji kansa da rahama, shi ya koya mun kaza.
Ko da ya fi shi ilimi.
Ko ya fi shi ilimi.
To Ali Modu Sheriff shi ba so a fi shi ne?
Shi ba ya so a fi shi da komai.
Saboda me?
To shi bai tsuguna ya kara karatu ba. Kuma tunanin nasa irin na waje, irin na wato a yi ta ta kare yanzu kawai, in dai da kuɗi zai kawo wani abu za a saya kowa, a yi ta ta kare, wanda ya babu sai ba zai sake walwala ba.
A, ban gane ba.
To waɗannan tunani ba tunanin masu ƙarfin imani ba ne. Domin ina tuna faɗan da muka yi na farko, fadace-fadacen suna da yawa, na jera su, littafi ne ma na rubuta, akwai da yawa.
A'a. Kai ma an yi da kai ne?
Eh, lokacin da ma farkon fadan da farko wanda ta fi kowane lokacin da aka je ƙasar Isra'ila ya dawo, shine na kalubalanci mu Najeriya ba mu da hira ko alaka kai tsaye da ƙasar Isra'ila, mai ya kai ka? Domin ya je Chadi ya bar kwamishinonin nasa, ya wuce shi kaɗai ya dawo. Kuma waɗannan abubuwa tuhumar ta yi da yawa, kuma ka san al'amarin shari'ar yanzu. Allah kuma zai gyara mana shari'a din, domin sun je gwamnatin Kashim Shettima ne da kuma sun kai shi kotu maganan tuhuman da ake masa game da abin nan. To ni ina sane da shi da shugaban kasan lokacin. Mutane kalilan na ba su kiran sunan shi domin mai yiwuwa suna shakkan wani abu. Ba wani kamar Obasanjo. Shugaban Obasanjo da Ali Sharif halin su ɗaya ne.
A'a, ɗan kudu ne fa da ɗan arewa, me ya haɗa su?
Kwarai Daga abin da ya hada su, kawai yanzu duk wanda lokacin Obasanjo yake shugaban kasa, wanda ya yi musu da shi, ko Bala Usman ko Sheikh Jafar ko Mawaye ko Minista Kaloma Ali, duk wanda yake ranka da wannan abun ba haka ba ne.
Ba daidai ba ne.
To yanzu ka bincika, baya bakin aikinsa ko gaba ɗaya baya duniya, yana barzako.
Su ba sa son wani ya zo kusa da su ne?
Babu shi Victor Malu ba akan kishin kasa ba ne, yake akan cewa bai kamata mu ba sirrukan namun nan ma turawa ba. Ba kawai koransa matsayinsa na shugaban soja kawai ba, har an bisa cikin gida ƙauyen su General Victor Malu da sauran, har da sai da ransa ma babu. Ha su police commissioner Saf da kai ka faɗa ko ma waye ne, ina ciki wanda su kalilan wanda muke da saurin Sauran numfashi da shan ruwa.
Sauran numfashi.
Na san wannan abun wanda ma a siyasance ka ce Dr. Okadigbo, Gwamna Rimi, matarsa ma bata tsira ba da sauransu. Ana yin kamar amma kamar tatsuniya, kamar ba a sani ba ne. Ya za a ce minista ma, ministan lokacinsa, yanda yake dole ne mun gyara abu kaza, Minista Bola Ige, har yanzu ba a san yaya abun ya faru ba. Kowa ya sani, in ba tsoro ake ji ba sai ya zama Ita ina za ka so nawa ne na sallake mutuwa.
To kai baka tsoron su?
Mutuwa tana zuwa ta ce ai shekaru sun ja, ai lokacin bai yayi ne, ya ce a tukuna, to ai kai ka wuce.
Kuma ga shekaru sun ja. To.
Ka san tunda sau ɗaya ne aka yi ta, bai kamata ana shakkan faɗin gaskiya ba.
Haka ne.
Yawwa.
Prof, yanzu ku a matsayin ku na mutanen jihar Borno, kawai sai ku ji an ce ai tafiyar nan ba da Kashim Shettima za a yi ba. Ya za ku ji, kuma wa za ku ɗora ma alhakin abun, duk da yake abin na Allah ne?
Abin na Allah, amma kuma a san cewa fa wani Ma da waninsa ne.
To, yaro ya ga an mari baban shi, ya ce ashe baba ma da baban shi.
Baba ma da baban shi ne.
To.
Saboda haka idan ya ce a yi, a yi kawai cewa a ina ji ya ce ya zabi uwarsa. To ya ce yanzu ne ka tabo ni. Dazu kana zagin babana, na ce ai shi ma iri na ne. Kai kuna iya dambe da shi.
Amma tun da ya taɓa uwarsa.
Tun da ta uwar ya ce a wannan kam sai a ta kare.
sai da Na'am.
So muna wannan tsarin dan a ce Babarbare ko wanda ya san tarihinsa akan cewa duk mutumin Borno ya san cewa arewacin nan gaba ɗaya kaf ana tare, ba kabilan da ba ta cikin abin da ake ce mar Borno ko Barnawi ko Kanuri ba. To a ce yau ɗin nan a ce kai Babarbare daban da sauran. Har yanzu idan an je Katsina, 80% duk Bare-bari ne tushensu. Amma za ka gansu Fulani ne. Ka je
Nan gidan mulkin Zaria ma har akwai gidan
bare-bari. A nan haka. Kaduna ne, Kano ne, sunayen ma ka duba mana. Dawanau ne za ka ji a nan Gombe, za ka ga Katsina da Kaduna da Kano duk da Barbarci ne sunayen. Ka gane? To me ya kawo sunayen? Har Zazzau, alaka, Zazzau, ka ji Zazzau, duk da Barbarci ne. Zaria da Barbarci. To in alaka ba ta yi kyau ba, wanda zai rungumi sunayen nan har su kai wannan lokacin ba. Shekara aru aru. Saboda haka a ce maka kai Babarbare ka zama kaka ne, kowa jikanka ne. Saboda haka mu ba ma son wanda zai hasada. Oh, Fulani suna cikinmu wanda muka ba su jagoran soji a lokacin domin sun iya lungu-lungu din na cikin jeji, amma wani lokacin shegantakansu in ya tashi sai su ɓata maka miya. Amma mun san muna da wannan bulalan a aje.
To mu dawo kan wancan maganar ku, ya za ku ji aka yi wannan abu?
To ba ma so.
Ba kwa so.
Ya isa haka, ya isa domin An ja yara da yawa idan suka tsallake suna son su zama a nahiya su kace tsakiyar wata gwamnatin tarayya, sai mu ga mutum ɗaya ne yake ja su.
a kashedi kuke yi?
To shi bai ki ba har yanzu na a cire wai minista ne fa, Habu Kyari, Sanata Habu Kyari din ma bai ki ba idan za a cire shi a bashi minista. Shi yana so.
Shi duk shi kadai?
Shi kadai. Kuma abin da ake ce mara turanci ba, ya wuce ƙarfin hasada, sunansa narcissism.
To.
Wato sadism.
A iya ce keta da baƙin ciki.
Keta, in ba shi ba, ko kaninsa ko ɗansa kar ya samu. Shine ya wuce hasada. To wannan abun ya isa haka, kuma taimako ne muna faɗa masa ya daina waɗannan abubuwa. Tsawon shekara 15 mun ba shi dama ya ja, muna jan hankalinsa akan ya dawo ya tuba. Akwai abubuwa da daman da ba ma son mu yi maganansu, tunda shekarunmu sun ja, bai kamata na baya su gaji waɗannan abubuwa ba. Amma in ya koka akan cewa sai ya ja Kashim Shettima kasa, to za a yi, da mu za a yi.
Da ku ba za ku haƙura ba?
Ba za mu bari ba.
To, ai ɗanku ne, duka wannan faɗa ce na cikin gida ai.
Ko za a yi da shi ko kar a yi da shi, ko wata ɗaya Kashim Shettima ya zama vice president, ai alhamdulillahi. Shi ya san cewa ya shiga tahira, ya san cewa mulki daga Allah ne. Saboda haka ba wanda, ba maganan tilas dole ne sai an yi da shi ba. Allah ne ya san goben. Gaibu ne. Saboda haka ko rana ɗaya ya yi, ballantana ma ya shekara 2. Alhamdulillah, shi ya fi, ai bai fi sauran al'umma daraja ba. Akwai wanda suka fi shi daraja.
To wannan faɗa
suka fi shi ilimi, suka fi shi kwazo, sun fi shi kishin kasa. Amma ba su zama vice president ba. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi a cikin wanda masana da yawa. Shi ya san cewa ya san alhamdulillah ɗan malamai ne, jikan malamai ne.
To, ya gaji ilimi kenan.
Ya gaji ilimi ne.
Wannan to ai rigima ko in ce abin ne da
ya shafi, ba rigima ba ce na Borno ba fa.
A to.
Rigima ce na mutum ɗaya ne kawai.
Wannan ba ruwan Borno a ciki?
Ba ruwan Borno wallahi. Rigima ce mutum ɗaya wanda shi in ba da shi ba, ba kowa ba.
Mutum ɗayan ba to ai Babarbare ne kuma ya mulke ku har shekara 8.
Ko bishiyar kuka ba. Ai idan aka ce bishiyar kuka ma in ta hana mu inuwa za mu sare ta.
To, kawai a huta.
A huta, kowa ya huta wallahi. Ba za mu bari ba, sai ya daina kawai. Ya sha ya ce alhamdulillah na sha ruwa, na yi zamani na matsayi na senator, na matsayi na gwamna shekara 8, senator lokacin da ya tsaya takara yana so ya koma Senator again lokacin cewa ko an so ko ba a so, ya ce shi dai kamar jirgin kasa ne, in ba wanda ya isa ya tare Ba shi ma ba zai taru ba.
Ya tare shi.
Ni kuma ina jagorantar ƙungiya ba ta siyasa ba ce, ku zabi nagari. Ya ce ire-iren mu na me suke da su ba za su iya wai muka ce ai ba ka manta da Allah.
To.
Kuma kowa ya bi abin da na faɗa, ba jam'iyya ba ce. Kowace jam'iyya mutumin ƙwarai mun shiga ko lunguna da sako.
Ku cancanta kuka bi kawai.
Aka kayar da shi.
A'a.
Kafin ƙarfe 12n dare ya yi aka kayar da shi har ya sa shi a hawaye, aka kayar da shi domin ya manta da ikon Allah. To har yanzu wannan abun bai fita a ransa ba akan cewa dole ne sai duk wanda ya yi masa lokacin maganan siyasa a manta babu shi, kamar rakumi ne, abin da ya wuce babu maganan yafiya, babu maganan gafara. Da shi da mai gidansa Obasanjo tafiyansu ɗaya ne, kamar irin na wanda abin da yake faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya.
A'a, to ba yafiya.
Babu yafiya. Kuma kowa akan mutum ɗaya sai an kashe dubu ko a fitar da mutane daga al'umma dubu, a yi musu sharri da sauro da ƙarya da yaudara da sai gumi da ake yi. Inda ba matsala ta da Fulani ne. Idan lokacin yana cewa su Matsala na da Fulani akan cewa yanzu an yi masa laifi ɗaya, in ce ka hakura ka bar wa Allah, ka kai hukuma, shi ba wai mutum ɗaya kawai ba fa, ko dubu sai ya rama, ba zai bari ba akan laifi guda ɗaya sai ya yi ma Da yawa akan shi ne matsalar.
Matsalar ka da Fulani me suka maka? Sai ɗora wa mutane da yawa.
Kuma mu muna aiki da Kur'ani akan cewa asabur khair ɗin nan, tasbiru khairun lakum dun wato ku yi haƙuri ko kuma ku yi irin yadda aka yi muku daidai, amma ba kai za ka yi ba, hukuma za ta yi maka ba. Amma shi bai yarda ba, ko daga Mali sai ya sha, sai ya nika gari.
Ya zo ya rama. To ba ku malamai kuke cewa idan mutum ya jawo masifa za ta shafe shi ne kuma ta shafe har wanda suke kusa da shi ba?
Kwarai, haka yake, haka yake. Shi yasa muna wannan Madu Ali Madu nan ba zan bar shi ba, za mu bar shi ya jawo mana abubuwan da zai zo. Yanzu ma muna cikin wani hali na rashin tsaro da sauransu, amma mu sha mu jawo ma wani abu daban. Yafiya muke so, ko ya dawo hayyacinsa ko kuma ya bar mana kasan gaba ɗaya, ya fita ya je ya zo na
Bayan yana gashi nan Babarbare da zanen shi na Borno, ina zai je?
Ai ba wanda ya ce ba shi ba Babarbare ba ne, amma ya kasance mana Musailama.
Yana haɗa muku wuri ne?
Yi, shi ne saboda haka ya haɗa hannu da na waje wanda ba sa kaunan zaman lafiya. Ina kai da zuwa da makiyan annabi. Hulɗa da suka yi sai. Yanzu ina ba da misali akan cewa a nuna mana mutanen da suka zama mutane ko kasuwanci suke, ba su zama mutane ba. Babu su yanzu.
Babu su yanzu.
Babu su. Kuma wanda akwai su daidaikun nan ba su da lafiya, ba su cikin business, ba su da walwala. Saboda haka waɗannan ire wannan ba halayya na mumini ba ne. Musulmi daban, mumini daban. Musulunci to kowa musulmi ne, amma kuma Mumini yana sama da musulmi, wanda sai ya hada da tausayi.
Mumini daban.
Wanda ba shi da tausayi yana da matsala. Akwai road blocks wajen shiga aljanna. Akwai road blocks sosai, mala'iku sai an yi wannan abun fa.
To ku da kuke dattawan jihar Borno, me yasa ba za ku iya kira shi ku zaunar da shi ku ɗan ƙara masa bayani ba?
Ya kasance wanda ya yi musu da sauransu suna samun nauyin a zaunar da shi, a nuna mishi matsayinsa na ɗaya, a nuna mishi kaza domin gudun abin da zai furta ko ya aikata.
Komai girman ka baya ganin girma da inda tsufa ba zai gani.
Ai shi yasa na ce maka ba za ka haifi a halin wannan abun ba. Wani lokaci Allah zai iya jarrabe ku da ɗaya a cikin 100 wanda zai jarrabe ku ya za ku yi magani, za ku fita daga waɗannan abubuwa.
To, irin albasa ba ta yi halin ruwan nan ba kenan.
Ba ta yi ba. Kuma albasa din ma ba wani akwai inda ya tsira ai, ya tsira din. Amma wannan albasa ɗin nan mun ba ta lokaci da dama.
To ba sai ku sake bata ba?
Eh, ba mu ki ba.
To.
Su je da shi da ɗan gidansa Shettima su je su zauna, mu kuma Mu faɗa musu ga abubuwan da suka aikata. A jibge da yawa su ya aikata bayan fage, ana gani kamar ba a ganinsa, mu muna ganinsa. Mai jan Yauwa, mai jan koma muna ganinsa.
Wa kifi na ganin ka mai jan koma.
Saboda haka gyara ake so kuma sulhu ake so, ko ya gyara ko ya musan abin da za mu yi da shi.
Yawa, dama zan ce yanzu to ku ba kwa tsoron kar ya zo ya zama ma Shettima matsala tun daga zaɓe yana ƙara matsowa?
Oh, ba zai zama matsala ba fa, kuma ba a san goben ba fa wallahi.
Sai Allah.
Sai Allah ya sani. Saboda haka Shettima dai tunda yana jin shawara.
To.
Duk lokacin da matsayi aka baka za a ce to kai shiganka nan fa kana iya fita gobe gobe. Ba wai maganan wata ko shekaru ba. Gobe kana iya fita. Saboda haka kafin gari ya waye ka aikata abin da ya dace wa ƙasarka, al'ummanka. Yauwa, kar ka bari gobe jibi da sauransu. Haka abin da mentality wato tabi'ar Vice President Kashim Shettima yake.
Na'am.
Da shi yasa shi ma yana alfahari akwai ire-iren wanda ba suke taka mishi birki. Ba za su barci har a yi masu bambadanci su bugar da shi ba. Ba za mu bari ba.
Ba za ku bari ba.
Ba za mu bari ba. Kashim in ya ba daidai ba gobe za ka ji labarina. Ba zan bar shi.
Idan a daidai wannan lokaci ana samun irin wannan abun daga cikin gida, ban san ko akwai kiran da za ka yi ga mutanen Arewa, saboda da yawa gaskiya waɗanda ba ma 'yan yankin Borno ba, su dai 'yan Arewa kawai suna kallon Kashim Shettima a matsayin wanda ya zama dole a tafi da shi.
To.
To ban san ko akwai kiran da za ka ƙara wa mutane ba don ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Ai kwata-kwata zaɓen ma domin Kashim ne aka zaɓe Tinubu.
To tun shekara ta 2023.
Inda da gaske ne, ai Inda da gaske ne da bai faɗi a Iko ba, a Lagos.
To, amma sai ce Arewa.
inda shi Ya ci Arewa. A Kano ya ci. A Yola inda takarar ɗan Arewa ya sa Ban manta da tarihin Abiola da Bana Kingibe.
Ya ci. To, Baba Gana King ƙwarai, ambassador.
Ai Tofa, Bashir Tofa ɗan Kano ne. Amma kuma bai ci zaɓen ba, ba a zaɓe shi ba. Ɗan Kano ne kuma tushensa Borno ne.
Eh, ƙwarai.
Babarbare ne sak.
A ba ga ƙwarai ko
Amma lokacin ko ce Abiola ne. Abiola ne domin Abiola ya shiga kowane gida. Kowane guda domin ba ta siyasa ba ne.
Cancanta.
Cancanta da kyautatawa da son al'umma. Ba shi da ma tunanin zai saya takara ko da sauransu ba. Domin an sani. Shi yasa aka ce to Bashir Tofa marigayi Allah ji kansu dukansu.
Amin. Amin.
Ka jira wani lokaci amma yanzu din a bar Abiola.
Abiola.
Da kuma Abiola kuma ya sake zaɓen wani kuma mai ilimi ne, Ambassador Baba Gana Kingibe, Wanda a cikin masu ilimi abin duniya, harkar duniya ba irinsa, ba su da yawa.
Kingibe, haka. Na'am.
Muna da irin su Bukar Bukar Rambe da sauransu daidai ko yanzu shekaru sun ja. To ba mu da ba yawa.
Haka.
Shine magana.
Na'am.
Ita ce saboda haka magana Muslim Muslim bai sai magana ai lokacin ɗan siyasa suna bukatan kuri'u ne. To idan aka ɗauka Tinubu daga kudanci, wanda shi musulmi ne a kudu kuma yawanci ba musulmi ba ne.
To.
To idan aka ɗauka vice president ɗin daga arewa wanda ba musulmi ba, kuma arewa zalla 90 da wani abu bisa Ɗari duka musulmi ne, ai an faɗi warwas kafin ma a fara zaɓen an faɗi.
ɗari.
Ai maganan kuri'a ba maganan addini ba ne. A'a, Muslim Muslim ba banda na ga ustazai suna babatu da ba wannan ba.
To, Professor, kana nufin duk tallan ma da malamai suka yi na Tinubu saboda Kashim ne da zaɓen?
Ina wanda musulmi da wanda ba musulmi ba fa. Ku dubi wanda zai kwatanta adalci. Magana ita ce Allah ya halicce mu, ya ce mutane tukuna.
Kawai.
Mutane. Musulunci ya tsaya a kan mutane tukuna, ba musulunci kawai ba. Musulunci da Masihiyya da sauran addinu daga baya ne. Amma a ba mutum ne daraja.
Ƙwarai.
Yawwa, kuma har da kashe da cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum ɗin na aya har ƙarshe. Yawwa, domin ku san juna. Kai wannan Babarbare na wannan Fulani na ga wannan zanen mamun da aka yaudare mu muka daina yi da sauransu. To bambanci akwai Rayyanu a nan a Kaduna, akwai wani Rayyanu a can Sudan. To idan Yawwa, suna son su bace ni, amma da a ce na san Za a shiga burtu, a shiga Babarbare ne ya shiga Boko Haram, to wannan manyan ma in ba ƙarfi na za su fi ba, sai na yi musu zane.
Kai ma naka sun ɓace ai zanen. Sai ka zazzana su.
To eh, zan zana su musu zane ɗin nan domin wanda yake da zane ko ina ya je ya Za a gane shi, so ba zai shiga ya yi abun a sha ba.
Za a gane shi.
Zai yi shakka.
Saboda kai tsaye za a ce wane ne.
Za a ce wane ne daga tushensa kaza. Shine amfanin zane, wato shi asalinsa zane tushensa na fasfo ne ta duniya lokacin a Badagry. A Badagry ana kama mutane baya a kai su Turai da sauransu. Daga baya ga cewa masu zanen nan mutanen Borno ne, ba a kama su bayi, ba a kama su, su an same su da mulkinsu da tushensu, saboda haka an saukar da su. Shine dalilin da za ga Badagry tushensu bari bari da suna an saukar da su suka zauna a wajen. Shine tarihi. To 'yan arewa su san mu san tarihinmu. Inda muka fito, mu fita lungu guda ɗaya ne, mutum ɗaya ne, mu samu wanda mu yi magana da fuska guda ɗaya ne. Wanda mu mun san cewa idan muka yi abun da ba daidai ba, zai zo ya shafi ɗanmu inda yake nesa, inda ba nan kusa ba, zai zo ya shafi ɗanmu da yake ya je ke rani da sauransu. Amma akwai wanda su ba su da wannan hangen nesa da basira daga su sai kai. Akwai wani ma saurayi ma zai kai iyayensa kotu akan abun da bai kai kawo ba, ya kai su kotu akan cewa an yi masa ba daidai ba da sauransu. Ko wani ma akan zanensa aka yi zai je kotu da sauransu akan cewa. To waɗannan abubuwa a arewa halayya muna biye da halayya na musulunci a tsare. Saboda haka muna gani ko ba mu kai irin na sahabbai ba, idan muka samu 55%, alhamdulillah, domin wahalhalun da sahabbai da tabi'ai suka gani din yanzu din zai wuya. Gidan alaihi salatu wassalam ba za a yi girki kwana biyu uku ba. Mun gani a nan arewa da yunwa yanzu a Borno da sauransu, akwai wanda za su yi mako ɗaya ba su ci ba a girka wani abu ba. Ka irga gidaje 20 da ƙyar ne za ka samu ɗaya ya da kwatan buhu na shinkafa a je a gidan. Saboda haka jarrabawa ce ta ta'ala. Allah shi ta kawo, kuma idan muka ce alhamdulillahi, Allah zai kawo mana sauƙi. So la in shakartum la azidannakum. Shi ne magana. Saboda haka ba zai zama permanent wahala ba. Kuma an zo an jarrabe mu da ambaliya.
Eh, ƙwarai, ambaliyar ruwa ne.
da Kala kala. Kuma an samu da ikon Allah an samu jajirtaccen gwamnan Borno, Professor Bayana. A addu'a ce ta kawo shi.
Zulum.
Eh, da addu'a ce ta kawo shi, domin lokacin Kashim Shettima yana gwamnati, ire-iren su Ali Modu Sheriff din sun koka akan cewa suna da wanda suke so, wanda za su sarrafa shi yadda suke so. Kashim ya shiga wani hali. To addu'a ne akan Allah ka zaba mana Mafi alheri.
mafi alheri.
Shine Kashim da kansa ya daga hannu.
Shi ma Baba Gana Zulum ɗin ba su so wannan, bai so ba.
Ina, domin yana da ilimin ai.
Haka.
Yawwa, to ya ilimin akan cewa shi almajirinmu na irin na akida lokacin ana jami'a. Ce duk wanda ya yi karatu ko a cikin aji bai ɗauka darasin nawa ba, yana gani a kafafen Yawwa, ni kuma tushen ilimin nawa ilimi ne na Ƙur'ani da hadisin da kawai ne za ka ga turanci da aka yi turanci da sauransu.
watsa labarai haka.
Amma mutane wasu suna gani kamar idan aka yi mitin kus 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 da nesa, kamar tare da su muka yi mitin. Wannan kuma ilhama ce ta Allah ta'ala. Idan kana yi abu fi sabilillah domin al'umma babu bambanci, to Allah zai baka hikima, basira da kuma ya yi maka ilhama, ko a mafarki za ka gani, ko kuma za ka samu wani daga ciki zai gusura maka, zai yi maka kormoto akan abun da aka yi wanda bai kamata ya faru ba. Haka kuma ina da talibai, yawan talibai din sun fi soje da polis na Najeriya yawa. Koyarwa a matsayin jami'a, banda na koyar a firamare da secondary na shekaru 40, ba wasa ba ne.
Kana koyarwa?
Ba wasa ba ne, ko ka hada da Facebook, ko kace ko miliyan 5 5 suke karanta abin da na rubuta da abin da na faɗa suke ji, ai miliyan nawa ne?
Haka ne.
Ai ya fi na Najeriya yawa. Saboda haka babu inda ba sojin nawa Kowane ina akwai soji na wanda ni ba zan san shi ba, shi zai sani. Har ma wanda ma na nema musu makaranta ba tare da na gansu ba. To ina kwaikwayon abubuwan da suka yi su Tafawa Balewa da su Sardauna suka yi mana a baya. Kula da na bayan. An ja samari a jika, koya musu ga shugabanci kaza, ku koyi kaza da daraja da biyayya da biyayya na faɗa ko?
Eh, ka faɗi biyayya.
Yauwa, da kuma darajan da za ka ba na gaba da kai, ko baka san shi ba, ya fi ka shekaru. Darajan da za ka ba malamai, malamai, ba wai sukar malamai ba, ba a banza ba ne a ce musu su magadan annabawa.
Malamai. Ka ba su daraja. Bawa.
Alayhi salatu ne ya faza. Wal ulama warasatul anbiya. Allah ne ya faɗa. Kuma a cikin Alkur'ani ne akan cewa wanda za su san matsayina ni mahalicci su ne malaman. Saboda haka a san dole ne a haɗa ilimi. Duk wanda ba shi da ilimin addini da wanda kawai boko ya iya, har yanzu yana da sauran tafiya, sai ya kara karatu.
Ɗan boko.
Ɗan boko, a ɗan boko babu ilimi. Yawanci kai yaudara ne, wani abu idan za a je a Amurka abu kaza sai ya tsara yarda kuma.
To wani zai ce to kai farfesan naka na boko ne.
A'a, dukka a hada. Kafin ma na shiga boko sai da na haddace. Lokacin ba mu da matsala. In ka ci abinci sai karatu, kafin shekarunsa su haura 9 ka haddace Kur'ani. Kuma uwar kowa uwarka ce, domin abinci za a kawo daga gidaje kuma za a ci abinci a ci tare. Kuma ga ludayi guda ɗaya da yawa, amma kuma za a ba ku ludayi ɗaya ne.
Wannan ya sha miƙa ma wannan To akwai mu na baya baya mun yi haka a ƙauye.
ko sha wannan mai miƙawa. So babu, Yawwa, wato babu ƙyama.
Ba ƙyama.
Babu ƙyama. Za ku tashi tare kuma babu hasada, babu kuma rowa. Yanzu masifar rowan da ta shigo. Za ka ga ma wani Ustaz ne ma, amma in ka bincika daga kansa sai iyalinsa.
Rowa.
Ai masifa ce, rowa masifa ce, da rowa yana jawo raunin imani. Domin tsoron wai zai kare, gobe zai kare.
Eh, zai kare.
Zai raunana imani.
To Gaskiya.
Kai kai, gobe na Allah ne.
To a ƙarshe, Prof, wane kira za ka yi ga waɗannan 'ya'ya naku, ƙannan nan naka guda biyu, dangane da ake ganin suna sato kasa katse amma ta ƙarƙashin ƙasa?
To idan suna da magana, shi Vice President, muna nan da ranmu ai. Akwai wanda idan za, suna iya faɗa mana. Kuma shi
A shi dai Vice President bai fito ya ce komai ba.
A ya zai faɗa?
To.
An riga ya wuce wannan Wannan level, domin duk maganarsa yanzu ba maganan kalma ɗaya ce ya yi game da Dangote akan cewa ya wuce ƙarfin a ce mutum ɗaya.
Ya wuce wannan. Ɗaya ne, eh, ƙwarai. 'Yan arewa sun ji daɗin wannan magana.
Aha, to gaskiya ne, ya taimakawa Najeriya gaba da shekarunsa sun kai kusan irin namu ne, wanda ya san cewa za mu bar duniyan nan, ya taimaka kasarsa. Ya kawo wannan abun ƙasashen Afirka da yawa ne suna so a kai musu matatu ɗin nan. Da yawa. A Uganda ne, Ethiopia ne da sauransu.
Eh, ƙwarai
Amma ya ce wannan karo fa ƙasa ta ɗin nan ya kamata na yi mata wani abu. Har da kudade masu ɗimbin yawa sama da biliyon 20, har da ma guntun bashi a kai kan ɗora a kan cewa maganan mai ɗin nan ya kamata ya kare. Domin akwai wanda suke 'yan wanda 'yan bani na iya ɗin nan, wanda suke wa masu shigar da mai ɗin nan aiki. Akwai su a cikin Najeriya, akwai kuma wanda ake biyan su daga waje, Turawa, wanda su yanzu zuwan Dangote ɗin nan sun tashi a aiki. Domin ba sa so wannan abun Najeriya ta samu matatu, tunda ita ce na biyar zuwa shida A mai.
a mai. Eh, ƙwarai.
Kar ta samu, an hana ta tun lokacin Abacha ya zama babu, suka dakatar. Sannan kuma ba sa son Najeriya ta samu hasken lantarki.
To.
Duk waɗannan abubuwa, duk tsarin da Abacha ya tsara akan cewa a samu lantarki, a samu matatu, a samu layin dogo A faɗin Najeriya gaba ɗaya, abin da aka tara aka je an ba da kuɗi kaɗan aka ajiye a ƙasar da ba ta Amurka ko Turai ba.
Eh, na jirgi.
Shi ke na da ruwansa kawai aka mayar da shi abin da Abacha ya sace.
Eh, aka yi
Abin da Abacha ya sace. Ya, to idan ya ba mutum ba ne ya je ya yi ba, sunan Najeriya na wannan kuɗaɗen an ajiye su domin za a biya sauran da arzikin da Allah ya ba mu da su. Amma aka je aka dakatar, gwamnatin Obasanjo ne ta dakatar, sannan kuma kuɗaɗen nan aka kai su Amurka da Ingila. Me yasa ne ba a kawo Najeriya kai sai ba? Waɗannan abubuwa fa Ya kamata a faɗe su kafin mutanen da suka aikata waɗannan abubuwan su bar duniya. Ba wai za a kai, akwai abin da bai kamata ka kai shi lahira ba, mu yi ta ta kare a nan.
To ai wasu ma za su ce to ai shi ma Ali Modu Sheriff ɗin kai tsaye bai kira sunan Kashin ba, sai dai da yake an tambaye shi kuma ya ce a Obasanjo na ai Tinubu.
To wanda ainihi ya je ya yi, shi bai iya ma aikin ladani ba, ya je cikin kasuwa ya ce ya yi shela a cikin kasuwa, ya san da wa yake yi.
A'a.
Ballantana ma mutanen Borno sun san cewa duk lokacin da ya motsa ya san cewa yana yi da wanda yana son ya zama mutumin ƙwarai a faɗin Najeriya, wanda yake so ya zama champion, wanda yake so ya yi suna. To hasadan ne za ta tashi, wato cuta ce ta zuciya wanda muna roƙon Allah, Allah ya ɗauke masa. Wannan ba abu ba ne.
Muna godiya, Prof.
Hasada masifa ce.
Muna godiya sosai da wannan damar da aka bamu.
To masha Allah.
Idan wani lokaci mun samu dama za mu sake
Muna nan ko a gyara ko sai mun yi ta ta ƙare.
To muna godiya sosai.
Akwai littafi, kundi ne fa na rubuta.
Kundi fa akwai yawa.
Kundi yana da yawa na ajiye ta.
To Allah ya za mu dace.
Amin.
Muna godiya.
Amin. Salamu alaikum.
Mun tattauna tare da Professor Khalifa Dikwa, shatiman ilimi kuma shatiman malamai na ƙasar Borno. Sunana Rayyan Musa Lere da ke cewa mu zama lafiya.